Ala wa hiya alqalb. Akwai wani ɗan tsoka a jikin mutum, ko wani tsoka a jikin mutum, in tsokan ya kyau to duk jikin sai ya kyau. Kaga nan tunda ka san irin nasu tsokan yadda take ko, wannan tsokan shi ne zuciya. To wannan tsokan ai irin abin da ke cikin nasu tsokan ba shi ke cikin namu tsokan ba. Wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa, kawai karin Larabawa suna cewa almar'u bi asgaraihi, almar'u bi asgaraihi. A ce wannan ne wanda za ku yi alƙawari ba zai saba ba, za ku yi magana ba zai maka ƙarya ba, za ku yi abota ba zai haɗince ka ba. To wannan a ce wannan mutum to bi asgarai, harcen shi da zuciyar shi, ɗan ƙananan tsoka guda biyu, harce da zuciyarsa. Wani sahabi ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu da mun wasici, kuma kada ka yi da yawa, kuma abinda in ka ga mun na riƙe shi zan je aljanna, kar ka yi da yawa. Sai ce kuffa alaika haza. Manzo Allah sai ya ciro harshen, ya ce kuffa alaika haza, ka kame harshen. Kuma yan uwa, wani ya gwada daga nan zuwa ƙarshen Rabiu a Ramadan, tsakaninka da Allah da duk yadda za ka yi mu'amala, kar ka zama mai ba da labarin abin da babu ruwanka, kar ka riƙa sauraron abin da babu ruwanka, kar ka riƙa ba kar ka riƙa kada ka riƙa yin maganar da baya da amfani a wurinka. Ka riƙe wannan kai kwana 40 cif. In duk muna da raɗa nan sai ka ba wani labari abin da zai faru. Ka riƙe kwana 40, in ko ka iya kwana 70 sai da hali. To saboda haka za a yi mana magana akan su annabawa ma'asumai ne, ba sa saɓon Allah. Galibin saɓon Allah ko ma dukkanin saɓon Allah yana farawa daga zuciya ne, don shi ne ke ba mutum, shi ke ba da oda. Duk abin da ka ga mun, dukkan mummunan da muke da duk umarnin zuciyarmu ne. Da ka so zuwa masallaci ko ka zo zuwa nan, sai wani ran ya ce maka kawai don me za ka je kaza kaza kaza, ran na gaya maka ta hana, sai a shafa ka ansa. Amma ta ce maka ka je don kaza da kaza, ta baka oda, shikenan sai ka tafi. To sai dai abin ya zamo kawai dama shi mutum ɗin yana ɗauke da ƙalbu da ruhu, sannan kuma bayan ƙalbu sai nafsu, bayan nafsu sai ruhu. To shi kenan, shi ruhu yana kasuwa gida biyu. To in aka bar mutum da nafsu, in yattabi'una illa zanna wa tahwa al-anfus, shi kenan zai lalace kenan. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsu kenan. In aka bar shi kuma zuciya, kalbu ya samu ya salladu akan nafsu, sai ta narke ta koma kalbu. Sai ka ji ana da cewa ya ayyuhan nafsul ya ayyuhatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. In aka samu wannan, sai ta tashi, sai ta samu dumaniya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To shikenan an samu kalbu, ita dama abu ne mai kyau, ita ta juya da ta kai ruhi, to shikenan ta rabu da duk wannan ƙazantar. To a nan fagen kwata-kwata a nan ne ba mu haɗu da su waliyai ba ma balle arifai. Duk na ce mutum arifi, to daga wannan wuri zai fara ya kama ne. To su annabawan Allah alaihi salatu wassalam ba irin mu bane.